Amma akwai nagartattun mata a TikTok. Wallahi azum akwai nagartattu suna nan da kibari, suna nan. Duk wanda ta zo amsan kusan iri ɗaya ce. Ni dai yanzu ban shirya wannan al'amarin ba, domin duk yaudarar kai ne in ce miki ina son ki, bayan kuma wannan soyayyan ba za ta yi leading ko zuwa ga aure ba. Kin ga na ɓata kaina lokaci, na ɓata miki lokaci. Amma hakan ba zai hana mu yi abin cikin mutunci ba, in ɗauke ki a matsayin 'yar uwata a addini, a al'adance, in baki shawara, ki bani shawara, mu mutunta juna. Ban sani ba akwai abin da Allah kila ya kunshe ƙarƙashin wannan haɗuwan da muke da ke. Mu da wannan yankin yankin mu ne, ba mu da wani yanki da ya wuce wannan. Kuma samun zaman lafiyan wurin, wato samun lafiyan mu ne, ci gaban mu ne, da namu da na ƴan uwanmu da na iyayenmu gabaki ɗaya. To menene ya kamata a ce? Ya kamata a ce mun yi yunƙurin da ba a taɓa yi ba. Ko babu komai wani tarihi ne muke ƙoƙarin kafawa na farko kenan. Sannan wani legacy ne wanda ko bayan bamu wasu in suka zo za su ɗora daga kan wannan domin samun abin da ake nema.
So ba irin barin iya comparing kaina da wasu.
Zan yi wanda har ta ce to.
Gaba da chat kaza. Amma akwai wani abin da nake gaya mutane ce, dan Allah kun gani ma ina
Sun mun magana a waya.
Ka zama abokin gaba.
Suka neme mu.
Na je na ci wani
Dai abu.
Like
Mun rabu tukunna mun.
Tun da dai ƙara.
Ni dai sunana Ibrahim Khalil, kuma ni haifaffen jihar Kano ne. Na taso a jihar Kano, mahaifina ɗan garin Garo ne, wani ƙauye da ake cewa Labotawa. Daga nan na koma garin Zaria da zama gun kakana, ɗaya daga cikin matan marigayi Sarkin Zazzau Muhammad Al-Amin. A nan na gama primary school ɗina, na gama secondary school ɗina, daga nan na tafi Jami'ar Usmanu Ɗanfodiyo da ke garin Sokoto. Sannan batun kuma ɗan abin da mutum ya sani game da addini, ita wannan baiwar Allahn a wurinta na san komai, domin malama ce tana koyar da karatun allo. So a wurinta na sauke Alkur'ani, a wurinta na wato fara ƙananan littattafai na funun na ɓangarori na addini. So wannan shine takaitaccen tarihi na.
Ya batun iyali?
To har yanzu dai ana kan layi.
To an san fuskar ka a kafafen sada zumunta wajen musamman abin da ya shafi da'awa, ya aka yi aka tsinci kai nan?
To shi wannan fannin, kamar yadda na faɗa maka, na samo abun ne tun daga gida, don abin ya shige ni tun a wannan karatun allo da wannan kakan nawa take yi. Dan wani lokaci har addu'a nake yi waɗanda suke kula da yara a waje ba su zo ba, domin na kula da su ɗin. Haka na tafi Islamiyya tun ina aji uku, tun ana duka na har addu'a nake yi wani malami bai zo ba domin in shiga in koyar, saboda kowa da abin da yake burge shi. Ni a lokacin karantarwa kawai tana burge ni. So daga nan haka abin ya shige ni. Na tafi jami'a Sokoto, a nan na shiga MSS tun ina aji ɗaya. Na riƙe da'awa ciyaman kusan session uku. So kusan daga nan dai abin ya shige ni haka. Wannan kenan.
To a manhajar TikTok ya aka yi, me ya ja hankalinka ka tsallaka can?
To actually shi batun TikTok, farko ni yadda na kalli application ɗin ma cewa nake kawai application ne wanda zaka iya kallon abubuwa, ban ma san wani zaka iya creating content ba. Akwai wani comedian a kudu, kusan abubuwan shi nake kallo a TikTok. So rana guda sai na ga ashe akwai mutum zai iya creating wani content. To sai na duba na ga, na farko dai ni dai ba zan iya rawa ba, ni dai ba zan iya waƙa ba, ni dai ba zan iya wani abu ba. So a lokacin kuma TikTok wani abu ne wanda da ya shigo mafi yawanci marasa kamun kai su suka tarbe shi a nan arewacin Najeriya. Ana abubuwa na rashin kamun kai da wasu abubuwa makamancin haka. To sai na gani to me wani gudunmawa zan iya bayarwa a nan wurin. Yanzu dai a ƙasar nan mun fahimci cewa ran mawaƙi guda ɗaya a kudu ya fi rayukan dukkan talakawan da suke arewacin ƙasar nan. Domin mun ga abin da ya faru da mawaƙi Mohbad. Shi ba bindiga aka sa aka harbe shi ba, ba kuma bom aka dasa masa ba. A'a, zargi ake wasu sun yi poisoning ɗinsa. Amma kar ka so ka ga yanda 'yan uwansa suka nuna masa solidarity. To daga haka dai tafiyan ta fara, tun wannan da wannan suna rigima ka ɗan shiga tsakani, wannan da wannan suna rigima ka shiga tsakani. To haka tafiyan ta fara.
To akwai nasarorin da kake ganin ka cimma?
To alhamdulillahi akwai nasarori da dama ƙwarai da gaske. Domin ni kafafe na sadarwa abin da nake kallon sa kamar kwalba ce wanda take empty.
Kai za ka zuba abin da kake ganin ya dace da kai. A ƙarƙashin wannan al'amari na samu nasarori da dama. Babban nasara da nake dubawa shine addu'o'i da fatan alkhairi da kuma kallo na mutuntawa, wanda in ba dan wannan ɗin ba, akwai mutanen da ba lallai ba ne ka iya samun wannan mutuntawan daga gare su. Amma sakamakon haka mutum yana samun mutuntawa. Sannan abu na biyu, na samu daman haɗuwa da mutane kala-kala wanda na koyi darussa da dama bisa rayuwa da su. So akwai nasarori da yawan gaske ƙarƙashin haka.
To waɗanne ƙalubale kuma ka fuskanta?
To ƙalubale shi dama wannan wani abu ne wanda yake a rayuwa. Da abin da za ka yi akwai ƙalubale da za ka fuskanta. So ni gaskiya ban ɗaukan shi a matsayin ƙalubale. In akwai ƙalubalen da zan iya cewa shine ƙila ka yi magana wani ya faɗa maka maganar banza ko ya zage ka ko ya ci mutuncinka. Shi zagi ko cin mutunci haka nan ma za ka iya fitowa daga gida wani ya zage ka ko ya ci maka mutunci. To ballantana ka faɗa wa mutum gaskiya ya zage ka ko ya ci maka mutunci, ni na ɗaukan hakan a matsayin kaman wani privilege ne ma a rayuwa, kuma abin ya taɓa shi ne ma har shi yasa ya yi zagin ko har ya yi cin mutuncin. Domin duka manufar shine mu gudu tare mu tsira tare.
Amma bayan abin da ya shafi da'awa, akan ga kana yin fashin baƙi ko kuma wasu al'amura da suke kamar na gwagwarmaya ne ko neman haƙƙi.
Na'am. To shi dama al'amari na rayuwa, wato ya zamto a kowane bigire kake a rayuwa, ka duba kanka ka ga wane irin gudunmawa za ka iya ba wa society da kake zaune. Mafi aƙalla ka fara duba mutane, immediate mutane da suke kusa da kai, wace irin gudunmawa za ka bayar. Saboda a rayuwa kowa da irin gudunmawar da yake iya bayarwa. Duk yanda kake akwai gudunmawar da za ka iya bayarwa al'umma ta ci gaba, society ta ci gaba. So wannan ba wai an yi restricting ɗin shi ga wasu mutane ba ne, a'a, kowa yana iya duba menene zai iya cewa. Provided kana da abin da za ka iya cewa, musamman kana da wata muryar da takan iya kai wani waje ɗin, to akwai buƙatar wato a haska wa mutane ƙila abin da idonsu bai kai ba, ka haska musu hanyar da za su iya wato idonsu ya kalla zuwa ga wannan abin domin a samu abin da ake so. So babu shakka ni abin da na fahimta, kowa zai iya ba da gudunmawa a komai. Shi batu ma na addini, after all dukan mu musulmai ne. Bayan mu musulmai ne, haƙƙin kowa ne in na ga ka yi ba daidai ba in ce maka ka gyara, in ka ga na yi ba daidai ba ka ce min in gyara. Manufar kenan a gudu tare duka a tsira tare. Ba wai ana magana ba ne akan wane ma'asumi ne, wane kaza, dukan muna kurakurai. Wurin gyara wannan a haka za mu gudu tare mu tsira tare.
Ya kake fama da 'yan mata a TikTok?
To shi fama da 'yan mata ba wai sai ko a TikTok ba. Wani abu ne wanda ana fama da shi a kowane lokaci. To amma kowa yana duba rayuwa ina ya dosa. In ka ce za ka ba wa kowa dama, to we end up gaba ɗaya a rayuwanka ma baka da wani aiki sai wannan. To kawai dai ni kullum wata matsaya da na samar wa kaina shine, musamman a yanda ka gabatar da kanka ga al'umma, kowa zai so ya yi tarayya da mutumin da ake ganin kamar ana ɗan kyautata mishi zato. So ba laifi ba ne misali dan mace ta zo ta nuna wato buƙatar ta na ƙulla alaƙar soyayya ko wani abu makamancin haka. To ni dai a kullum kamar yadda aka sani, duk wanda ta zo amsan kusan iri ɗaya ce. Ni dai yanzu ban shirya wannan al'amarin ba, domin duk yaudarar kai ne in ce miki ina son ki, bayan kuma wannan soyayyan ba za ta yi leading ko zuwa ga aure ba, kin ga na ɓata kaina lokaci, na ɓata miki lokaci. Amma hakan ba zai hana mu yi abin cikin mutunci ba, in ɗauke ki a matsayin 'yar uwata a addini, a al'adance, in baki shawara, ki bani shawara, mu mutunta juna. Ban sani ba akwai abin da Allah ƙila ya ƙunshe ƙarƙashin wannan haɗuwan da muke da ke, da muka yi da ke, amin. Ƙila nan gaba Allah ta'ala zai nuna mana wannan abu. So a taƙaice dai gaskiya ni wanda ma bai ɗaga min hankali gaskiya. Dan da abin yana ɗaga min hankali, amma yanzu bai ɗaga min hankali. Duk wanda ta zo na san yadda nake tafiyar da ita ba tare da jin cewa na yashar da ita ko wani abu makamancin haka ba.
Wataƙila za a ce wannan bazazzagin ya ari halin Kanawa. To shin za ka iya auren wata a cikin 'yan TikTok?
Eh, ƙwarai, ƙwarai da gaske sosai. Ai in aka ce TikTok mafi yawanci mentality mutane, an ce 'yan TikTok, kaso 80 na mutane abin da ke kawowa wa'annan dai wa'anda 'yan uwan namu wa'anda suke sai a hankali din, wanda ba su da kamun kai ko wani abu makamancin haka. Amma akwai nagartattun mata a TikTok. Wallahi azim akwai nagartattu suna nan da kibari suna nan. So ba wani abu ne. To TikTok, Allah na tuba, wani abun ma yarinyar da bata TikTok ɗin take layi ko take gaban iyayenta ko wani abu makamancin haka, kake ganin ta kamar innocent, abin da za ta yi wata TikTok ɗin ba za ta yi ba. So what matters shine wace ce ɗin wanda zaka aura ɗin. Zaka aure TikTok, to wace ce? Ba wai shi abin da ake magana akan shi ba.
Wato dai misali yanzu idan Magajin Malam yana so ya samu wata giredi a TikTok, sai ya tuntuɓe ka.
To shi Magajin Malam ya fi ni me yake da suna, ya fi ni nasibi a wannan harkar. Shi in za a nema wasu dai a nema ta ƙwarayin shi. Saboda duk kusan matan in suka tashi, Magajin Malam, magajin mutum ne ƙwarai da gaske wanda yake da recognition a wurin mutane, al'umma, musamman su kansu matan. Kuma haka yana da alaƙa da yanda wato yake da tattaku da wasu abubuwa makamancin haka.
Akwai rukuni na ɓangaren masu da'awa a TikTok kamar 'yan musabaƙa ko kuma masu karantarwa. A kai wane fage ka fi ƙarfi?
To, ni gaskiya fagen kawai da ni mafi yawanci duk wani bidiyo da nake yi, wallahi al'azim, kila ko hira ce za mu hira da kai yanzu kawai, sai in ji kawai mun taɓo wani abun da in na hangi al'umma suna ba su fahimci wannan al'amarin ba, sai in yi magana a kai. Ko kuma wato wani abu wanda na ga akwai buƙatan a yi addressing mutane domin su fahimci wannan fannin, sai in yi magana a kai. Amma ni gaskiya ban taɓa zama ma na yi tunani akan wai wani abu ba. Kawai ko dai ya zo min ina zaune in yi shi, ko kuma a cikin hira sai in yi shi. Za ka ga ko a TikTok akwai masu wanda sun fi karkata zuwa ga gudanar da live session, wasu suna nasihohi, wasu suna karatuttuka, wasu suna abubuwa da dama kala-kala. So gaskiya ni ban cika, ba zan ce maka ga takamaimai akan abin da nake ba. Duk lokacin da ka ga na yi bidiyo, to na yi shi ne akan wani abun da ya zo min kawai akan lokacin, ko kuma na ga akwai buƙatar a yi shi ɗin, shikenan in yi shi in wuce wurin.
Na. To a ƙarshe, wace shawara za ka ba matasa masu amfani da dandalin TikTok?
To, shawarar da zan bamu gabaki ɗaya shine, wato duk abin da ake yi a rayuwar duniya, komai daren daɗewa, akwai ranar da za mu bar wannan duniya. Kuma abubuwan da muka aikata a nan wannan duniyan, da su za a yi mana hisabi gobe kiyama, sannan da su za a dinga tuna mu a nan duniya. Mu sani cewa musamman 'yan uwana matasa maza da mata, wato wannan al'umma tana da buƙatar mu matuƙa, wato matuƙa da gaske. Domin wasu masu magana suna cewa idan kana son ka fahimci wace al'umma za a iya samarwa a nan gaba, to ka kalli halin da matasan cikinta suke ciki. Saboda haka kowa da irin gudunmawar da zai iya bayarwa. Kakkai downgrading kanka ka ɗauka kai ba komai ba ne, ka dinga tunanin kai ba wani gudunmawar da zaka iya bawa society. A'a, akwai gudunmawar da zaka bayar, kuma ka bar wani legacy da za a dinga addu'a wa kai da iyayenka da wani wanda yake kusa da kai, har wani wanda zai kwaikwaye ka domin ka dinga samun wannan ladan ko da kana kwance a cikin kabarinka. So ni wannan shine kiran kawai da zan yi ga 'yan uwa gabaki ɗaya.
Akwai gangami da kuke a baya-bayan nan mai taken Arewa Mu Farka.
Na'am.
Menene kuke son isarwa a wannan?
To alhamdulillahi, wato a wannan yankin namu sakamakon abubuwa da dama na jahilci da aka ƙaƙaba mana ƙarfi da yaji, hakan ya sa da yawa daga cikin manyanmu da ire-iren namu da wanda suka fi mu ma, wato an taƙaita tunaninsu akan kawai tafiya a tsari guda. Me nake nufi da tsari guda? Duk abin da ya faru kawai sai dai a ce Allah shi kyauta, Allah shi kyauta, sannan kuma a ɗan yi wasu maganganu na fatan baki, wanda hakan har su ya sanya wa shugabannin kan cewa ba irin abin da ba za a iya yi wa ɗan arewa ba, musamman ɗan arewa, saboda an san da highest abin da zai iya yi shine kawai ya zage-zage ko wani ya ce Allah ya isa ko kuma ya ce Allah shi kyauta. Daga wannan ba wani abin da zai iya. To shi kuma tsarin mutum ba wai ɗan siyasa ba, duk in ya fahimci cewa in ne maka abu kaza baka da wani abin da zaka iya yi, ta ƙarƙarin abin da zaka iya yi kawai kai magana ta fatan baki. Ita wannan magana ta fatan baki ba lallai ba ne ma ni ta iso zuwa gare ni. Zaka yi ta ne da kai da mutanen da kake tare da su, to zan iya samun daman in maka duk wani abin da na ga dama. To amma wannan al'amari da muka fara wani abu ne wanda muka kalle shi, mu da wannan yankin yankin mu ne, ba mu da wani yanki da ya wuce wannan. Kuma samun zaman lafiyan wurin, wato samun lafiyan mu ne, ci gaban mu ne, da namu da na ƴan uwan mu da na iyayen mu gabaki ɗaya. To menene ya kamata a ce? Ya kamata a ce mun yi yunƙurin da ba a taɓa yi ba. Ko babu komai wani tarihi ne muke ƙoƙarin kafawa na farko kenan. Sannan wani legacy ne wanda ko bayan bamu wasu in suka zo za su ɗora daga kan wannan domin samun abin da ake nema. So a taƙaicen taƙaitawa, wato arewacin ƙasar nan mun yi bacci a fannoni da dama. So wannan abin ne yake da buƙatar, akwai buƙatar kowannen mu ya ba da gudunmawa wurin ganin mun farkar da al'umman mu daga wannan mummunan baccin da muka kasance muna yi, domin mu gane cewa mu ma mutane ne, sannan muna da addini, muna da al'ada, muna da mutunci, muna da haƙƙin da ya kamata a ce mun tsayu a kansa domin gyaran rayuwarmu.
Da yawa akan ɗauko makamancin wannan gangami a yankin arewacin Najeriya, daga baya kuma sai a ga an kwanta dama. Wani tabbaci za ka ba al'umma cewa wannan naku ba irin na 'yan baya ba ne?
To dama shi kusan ba ma wai a irin wannan ba, duk wani abin da za a iya ɗauko shi na ci gaba akwai ƙalubale da dama da za a iya haɗuwa da su. To rashin tsayuwa akan abu duk shi ke kawo cikas. Ko al'amari na addini in ba ka jajirce ba za ka yi ba. Dole sai da jajircewa. So alhamdulillahi duk kusan fuskokin da ake gani mutane ne waɗanda a shirye suke da su ba da gudunmawa ta kowace fanni a rayuwarsu da jikinsu da dukiyarsu da lokacinsu da komai nasu ba tare da gajiyawa ba. Kuma mun fahimci cewa akwai waɗannan ƙalubalen, domin ka fahimci dama zaka fuskanci ƙalubale, ba wani abin da zai iya firgita ka. In an faɗa a can za a tashi a yanzu daidai gwargwado da aka fara ba nisa aka yi ba, ai akwai ƙalubalen da aka haɗu da su ɗin. An ce kaza, an ce kaza, an ce kaza, an ce kaza, amma wannan bai sa an yi ƙasa a gwiwa ba, balma kaman ya ƙara wa mutum wato azama ne akan yayi yunƙuri akan wato dukkan abin da zai iya ba da cikas ko zai iya ba da damar da za a yi wani abu to a kauce zuwa gare shi. So ina tabbatar wa al'umma in Allah ya so ya yarda wannan al'amari da aka fara za a ci gaba, kuma muna neman gudunmawa daga wurin Allah subhanahu wa ta'ala da jajircewan 'yan uwa. Ba abu ne wai namu duka, na kowa ne, kowa ya ba da gudunmawan da zai iya.
Me za ka ce ga waɗanda suke ganin kamar wai wasu kuke yi wa aiki ko wasu ne ke ɗaukar nauyin ku?
To ka san shi mutum ba za ka hana shi abin da zai faɗa ba. To amma Bahaushe yana cewa kowa daga magana ake gane wane ne shi da aiki. Ko me kai dama za a yi faɗa, mutane za su yi magana a kai. In ka ce wai kowa zai yabe ka, ka yaudari kanka, ka yaudari kanka. Domin in kai abin da yake daidai, mutanen banza ba za su yabe ka ba. In kai abin banza, mutanen kirki ba za su yabe ka ba. So akwai wannan ƙalubalen. Ni a kullum irin masu wa'annan maganganun abin da nake fara kallo shine waye yayi magana. Da ka kalli wanda ya magana, akwai abin da in kana yi in wani ya soke ka, da ka kalle shi ka gane wane ne ya soke ni, to ka ƙara kwantar da hankalinka, ka ƙara gode wa Allah cewa kana ma kan daidai. Akwai wanda kuma in ya soke ka, to sai ka duba tafiyan ina ne kuskuren yake domin ka gyara. So duk wayannan maganganun da mutane ke yi cewa wasu sun ɗauki nauyi ko sun yi kaza ko sun yi kaza, alhamdulillah gashi nan dai cikin ƙanƙanin lokaci Allah yana kunyatar da su, su kansu kuma su ma suna gane cewa wannan abu da suke faɗa ba haka ba ne. Abu ne kawai na kishi, kuma kowa yana ganin me zai iya ba da gudunmawa a society da yake rayuwa a cikinta.